Da Alhaji ya kwanta ciwo a asibiti. Kuma ba ni da kwanciyar hankali a gidan nan. Ka san an sa masa wannan abin na ƙara iska, ƙara numfashi, ya samu ya riƙa numfashi. Kuma kullum zaman 50,000 yake. To shi ne mutanen gidan nan suka ce su ba su yadda ba, lalle sai dai in ba su goyon baya a je a cire masa wannan abu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato dai a taƙaice dai kawai so suke ya mutu kurum. To shi ne kawai, in ba wannan ba me to? Duk abin da mutumin nan yake musu yana da lafiyarsa duk bai zama musu alheri ba kuma bai isa ba. Sai dai kawai tunanin yanzu kurin tunda ya zama ga yadda yake ba shi da lafiya ya mutu kawai shi kenan saboda a samu dama a ci dukiyarsa. Allah karfa mana asiri. To waye mai wannan shirye-shirye?
Wani sabon salo ma. Wai yaya saboda na ƙi na yadda na goyi bayansa a cirewa.
Ya sani sannan auren ya inganta. Gaskiya. Yanzu duk wannan kulle-kullen kuma har ita kishi yake ita ma tana ciki.
Ita ma tana tare da su.
Sai dukiya bala'i ce. Wato dai a taƙaice kawai mutuwarsa suke so. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To, Allah ya miki albarka. Da yardar Allah, Allah zai ba shi lafiya. Kuma in Allah ya so ya yarda Allah ba zai taɓar da ke ba ke ma. Kuma duk abin da za su yi ina tabbatar miki ba zai nasara. Ki ci gaba da wannan ƙuduri naki kuma duk sanda kika ji wani abu ki sanar da ni ga gudunmawar da zan iya bayarwa.
Na gode.
Allah ya rufa asiri. Ki kuma riƙe bakinki, kar ki dinga yawan magana da mutane har kowa ya gane manufarki a cikin su. Allah ya rufa asiri.
Allah ya saka da alheri.
Kin san wani abu? A kullum in ban ganki ba ne babu kwanciyar hankali a wurina. Ni ba ruwana da wannan magana cewa Allah tsine saurayin kusa da gida ya zo ya ƙara zuwa. Ni a kullum in ban ganki ba ne ba na jin daɗi.
Suleiman kenan. Ni ka san abin da nake tunani? Kullum fata na shine Allah ya sa ka irin waɗannan maganganun da kake gaya min su zama yaudara. Domin duk ranar da ban ganka ba, irin kamar yadda ka saba kai zuwa huɗu zuwa biyar a rana, wallahi in ka rage su ɗaya baka zo su ji nake kamar ba ni.
Kin san shi an ce da masu soyayya ne. Kuma ni abin da yake ke burge ni shine irin kaifin harshen ki. Idan wato kina wasafa min labari sai in zata labari nake karantawa na Hausa wanda Bala Anas Babilla ta ya rubuta. Don kin san ya iya lugga ta Hausa, ya iya sarkafe ya sarkafo ya sarkafo.
Gaskiya ne.
To nake ji kin sha karanta littattafai.
Gaskiya ne. Ba wannan kada kai tunanin wannan a tsakanina da kai. Ni dai kullum ina jan hankalinka kada kalaman da kake gaya mun ni ina ɗaukan kamar gaske kai kuma wata ƙin yaudara ce a ƙarshe.
Ba wannan ba, ni ba na son yaudara a ciki don wallahi da ganin ki ma yaudare ni. Wallahi in kika yaudare ni ko ke sa Allah ke sa annabi kin san me zan miki? Kin san me zan miki?
Me za ka yi ne?
Kin san me zan miki kuwa?
To ni na isa ma na yaudare ka?
Wallahi ɗaukar fulo zan yi inda kika yi.
Ai ni ba ni da wani saurayi wanda ya wuce. Duk ƙasar nan, duk duniyar nan.
Dan Allah. Ya Rasulullahi.
Ai ko ina mugun mugun ji da kai addu'a da za
Ya Allah ya koya miki zance.
Ya wuce ka?
Ni na koya miki.
Aha.
Shige!
Ki saki mini don Allah kai ke mun wasa ni rikon manzon Allah don dacen ƙauna.
Musu ne naki ne a cikin suni naki ne. Dubban alƙawari na riƙe shi hakika ƴar uwa. Mai ki faɗa ni ne zan yi hukun na damuwa. Na so kin bakin so soyayya ba rabuwa. Zoben so ki san hannun ki soyayya karuwa. Ki nazari cikin so ke ba iya bar damuwa.
Zoben so na sa hannuna soyayya ƙaruwa. Kai nazari so kai ma in bar damuwa.
Ki zamto kina haskawa ke ƴar budurwa. Yin ladabi biyayya ta ki yasa so soyuwa.
To ga hannuwa na miƙo zan yi ƙaruwa.
Mai harama akan ƙaunarki ban san rabuwa.
Yawwa.
Malama.
Salamu alaikum. Malam Hudu. Na yi sa'a.
Wallahi yanzu mutum ce. Yaya da aminin naka?
Eh, shi ne ma dalilin da ya sa ni kuma.
Malam liman, ciwo ya tsananta. Malam liman, ciwo ya tsananta. Ciwo ko in ya tsananta ba abin da yake buƙata illa rai. La ilaha.
To ai Malam Hudu, mutuwa a wuyan kowa take. Kowa lokaci yake jira. Kuma sau da yawa an mutu ba rashin lafiya. Sau da yawa kuma an yi rashin lafiya an tashi.
Haka ne, amma wannan karon kai wannan ai malam liman na ai Allah ya bar sa.
To dama dai abin da ya kani kenan.
To.
Su mata na je wajen su. Na ji irin ra'ayinsu. Na tambaye su me ra'ayinka kai kuma akan wannan al'amari.
Suka ce ai kai ma dai hakan ka ce. Na ce to me isa bi mutum da dukiyarsa ya kwanta ba shi da lafiya, a ɗauko dukiyarsa ba kyauta za a ba shi ba, a nema masa sauƙi, kuma sai a ce a'a wai an yi asara.
Eh, akwai dalili. Akwai dalili malima. Ah, daga kai ne na kalle su. Na ga bawan Allah nan shegantaka irin na bature ba abin da ba zai maka ba. Abin da ya bature shi ya yi wanda duk ya koya wa karatunsa dole sai ya yi, shi ne likita. Suka je suka ɗauko tanki, suka ƙulla roba, suka sa mashi ana, suka kifa mashi tankin nan. Na ce menene a ciki? Aka ce iska ne. Na kalli cikin shi ya daga ya koma, ba su ma iya iskan ba, domin cikin ba gaba ba yadda yake kamar yadda muke ba ne. In ya koma sai kamar da abin sai wani ya murda sitiyarin shi, in ya kamar za
Kaga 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 kaga, tsaya tsaya.
Eh.
Shi da ya samu wannan rufin asirin ubansa ne mutu ya masa.
A kana neman ka zage ni, ai uban mu ɗaya da shi. Ka fara zagin wanda ke kwance bai da lafiya, an yi magana kuma ka ce naka ne shi. To bari mu faɗa maka wata magana, kar ka kama kai haka da kai malami ba, kana da shauran kima a ido na.
To ai bata tsina na komai ba. Ba shi da wani amfani wallahi tallahi ni yanzu amintaka ta da shi wallahi ta fita wani dan uwan.
To
To me amfanin yan uwantaka mutum ya mutu yana da rai ya amfana muku kuma yanzu ba shi da lafiya kuɗin sa za a ɗauka ba a jihun ku za a ɗauka ba amma ku riƙa zancen har kun raba gadon sa.
Wai magana kake saka ɗauka ne? Me kake nufi ka ce 50,000 ake biya a kullum kwana ɗaya, kuma an ce abin nan ciwon nan ba za a tashi ba, kuma wanda ya gani gashi ya kai gargara.
To Allah ya yi gaskiya. Allah ya yi gaskiya.
To.
Dama haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce innama amwalukum wa auladukum aduwwun lakum fahdharuhum. Da ƴaƴayenku da dukiyoyinku makiya ne gare ku, ku kiyaye su.
To haka ne.
Sun ba ta haka ba yanzu da ba su da dukiya duk wannan surutu da kai.
Sai ba za a yi ba. To kamar zan ta zo ne idan ba shi ka samu ita ko amaryar kuɗi
Ba na nema aure komai nasa wallahi.
Ba za ka hukuncin banza.
Wallahi komai nasa.
Aure ka kake so Auren ta ɗaya ɗaya kake so ka aura. Munafiki.
Ga ka babban munafiki cikin ku ɗaya da mutum amma ba abin da ke muku ba yana da rai amma yanzu kun fi so ya mutu dan abin da za ku kashe na dukiyarsa ku neman masa lafiya. Barayi munafukai azzalumai.
Abu wannan abu yana ƙona min rai, yana ci min rai, yana ci min rai. Wannan mace mai kama da an fyato ta daga hanci ta yi kiki kaka a gidan nan ta hana mu sakat. Yanzu da ta bar zancen nan, da ta yarda tun yaushe da yanzu Alhaji ba manta yana kushewa. Tun da ciwon da yake yi an ce kullum 50,000 za a fa kashe fa asibiti, kin san maganar nan. Kullum ina zai ɗan abin da ya tara dai ya kare mu me za mu samu wallahi. To ta yi yake ne ta hana komai, ta yi kiki kaka tana ganin ita tana takamar tana da 'ya'ya maza guda biyu.
Shi yasa kike takama wai ita ce da gida?
Ayi.
To kin ga akwai wani shiri da shirya miki. Duk abin da take takama da shi duk sai ya lalace. Mai doki ya koma kutumi wanda da hankali.
Ai baki sani ba ne ma. Ke san abin da ne mata? Ai na riga na haɗa kai da dangin miji sun zo sun ce wallahi ba su yadda ba. Ba su yadda da auren nata ba ma. Ko su ba su je sun shaida ɗaurin aure ba. Kin san zuwa ya da ita daga Maiduguri da ya tafi yawon kasuwancinsa can Maiduguri ya zo da ita wai abokinsa ne ya aura masa ita. Ta kawai sun zo raɗe-raɗe ce wanzu ƴan uwan miji sun ce san ba su yadda ba da zancen auren ta ma.
Yo ai kin kawai shirya mata tuku.
Ƙwarai kuwa.
Billahi lazi kin taɓa komai daga wannan.
Ita wannan mata da ta gidan da riƙe ta a tafi hannuna manta da
Wai ita yar boko. Boko ta gaya mana boko. Ko da ku zauna da tura ɗaki ɗaya.
To an yi ta san ban yi bokon ba shi isa.
Ki daina nunawa ba a nunawa yaushe sai ka ce baki zauna da ni ba.
Hajiya fada ne. Ya gaya mata cewa ni ba ta je wai ladan noma.
Kuma kina Kika zauna?
To ya zan yi?
Ai ba ki nuna miki yan ladan noman ba ce.
Ai kuma baki sani ba duk kuma abin da za ta yi na bokon nata ni wanne ne ban na yi.
Gode.
To kin ji halin da nake ciki. Ni da ba don wani lokaci ina wani tunani ba. Da sai in gudu in koma garin.
Ki gudu? Haba Rahina. Kada ki bani kunya mana. Me zai kai ki maganin cewa wani ki gudu? Ai da ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda ta.
Haka ne, ni ina da yaƙinin cewa Alhaji ba zai tashi ba. Yawancin mutane ma suna magana akan wannan ciwon nashi. Sun ce ba su taɓa ganin irinsa ba.
Ba hujja ba ce, kuma babu dalilin da zai kawo a yaƙinin a ce ciwon Alhaji ba zai tashi ba. Babu abin da za mu yi kawai shi ne mu dogara ga Allah, mu roƙe shi, domin shi ne yake da ikon komai, kuma komai yana hannunsa. Kin san ba a taɓa cewa fa mutum gaskiyarka ta ƙare ba, sai dai a ce ka ta ƙare. Saboda haka mu kora da komai ga Allah. To, shi ne zai mana magani. Amin. Wannan haka yake. To, Allah, Allah, wannan ciwo na Alhaji. In mai tashi ne Allah ka tada kafaɗinsa. Amin. Dan ko ba mai tashi ba ne Allah ka bashi sa'an tafiya. Amin. Allah ya sauya.
Suleiman, Suleiman. Suleiman, ya na ganka haka ba kamar yadda na sani ba?
Siya ne ba abin da yake damu. Kin san dama Hausa sun ce wai ba kullum ake faɗa da.
Haka ne.
Wata ran sai ka ga ranka ɓace, wata ran ka gan shi ya sanyi.
Gaskiya.
To duk irin wannan duk ma in ma ina cikin ɓacin rai ba zai wuce irin wannan cikin family da ke gani.
Ok.
Amma ba wani abu.
To ai wannan ba wani abu ne da ya kamata ka dinga sa shi a ranka kana riƙewa ba, ka gane, ka share kawai.
Na share.
Suleiman. Ok, Suleiman, dawa ina so in sanar da kai maganar birthday na, ka san dai abin nan yana karatowa, ka ga yanzu saura kwana 2. Saboda haka me ka tanadar min?
Me kike buƙata sai ki yi su a cikin jimla, dan a gama sai mu je masu ko? Wannan ai mai sauƙi.
To shi
Daga kan hall ina jin.
To shi kenan. Suleiman, bayan haka kuma ina son ka bani 30,000 naira saboda irin shirye-shirye dai, ka san dai irin yadda.
Me 30,000? A lugar Hausa sai ki ce da ni 30,000 ko? To abin da nake so da ke ki gane, ki fi ƙarfin 30,000. Ka ki bani mamaki ma da kika ma ce wai 30,000 na sa za ki kuɗi masu nauyi. Kya faɗi jariran kuɗi.
Suleiman.
Kake da gobe sai yanzu da kai na baki 50,000 ki riƙe ta ki gani.
Okay.
Banda kuma zuwa da za mu kama hall inda za a yi casin ki. Banda kayan tafa, kayan ƙwallon da masu yauwa da za a kakkawo a gurin su kai hatta abubuwan da za a saka, kayan da mutane za su saka, na ɗauki nauyin na mutum 20.
Godiya ne.
Wannan duk kin ji kin ji ne yanzu.
Eh, to ba komai.
Yauwa.
Komai.
In na ji zai zo ki ci.
Alhamdulillah, gaskiya na gamsu da irin soyayya da kike. Sai dai akwai ɗan nasiha da nake so. Wato ya kamata fuskanci cewa ta rayuwa babu wata soyayya da ta kai soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan har kika riƙi manzon Allah, za ki tsira duniya da lahira. Saboda haka ina miki nuni da ki riƙa salatin annabi, hailala da istighfari domin ki samu kyakkyawan sakamako ranar gobe kiyama.
Na ji daɗi kuma na gode. Kuma insha Allah zan ɗau wannan shawara ta.
Alhamdulillah. Sai kuma abu na gaba. Kin san aure sunna ce ta ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata a kullum a matsayin ki na mace ki fara biyayya ga iyayenki kafin ki fito ke ma ki aure, saboda za fa ki haifa kuma ke ma za ki so.
Ga mu masoya a dandali yau jere,
To yanzu saboda Allah, ya kamata yanzu abin da yake faruwa game da al'amarin Alhaji a ce ya faru. Yadda muka tsinci kanmu game da rashin lafiyarsa da kuma halin da ko kuke ciki game da shi, wannan kuna jin ba abin kunya ba ne a wajen ku? Shin ma yanzu to mukaddara ma Alhaji ya mutu, ko yanzu a cikin ku akwai wanda ya shirya tasa mutuwar ko ku shirya ba?
Ni ba cewa muka yi ya mutu ba, dan dai likitocin nan sun ba mu shawarar cewa kashe kuɗin nan ya yi yawa, a dawo da shi gida, shi yasa muka ce ya dawo gida.
To Hajiya Zula, yanzu ne na gane manufar ki a fili. In an dawo da shi gida yanzu a nan kina da rai ne wanda zaki ba shi ko lafiya?
Alhaji, ai su mata nan ba rai za su ba shi ko lafiyar ba ko?
To amma kin manta ke san da baki da lafiya, kasa zaune ya kasa tsaye. Kin san ko nawa ya kashe a kuɗin ki, a kuɗinsa? Kina kwance a asibitin, kin san ko nawa aka kashe? Shi a sannan me yasa mu ba mu da hankali ba mu ba shi shawara ba kenan a lokacin? Ai da kamata ya mu ce masa shi ma a ɗaya da ke gida. Ai kun san matsayina dai game da shi. Babu abin da ban sani ba nasa, ba abin da bai sani ba nawa. Kuma ni arziki ne ya haɗa mu da mutunci. Amma ko fa jininsa ne, tun da zuri'arsa ne, daga 'ya'yansa sai matansa. Amma yanzu a ce mutum babu irin jin daɗin da Alhaji bai muku ba. Duk a nan garin sai dai a sha'awa ku, amma ba ko ku sha'awa wasu ba. Amma duk wannan bai ishe ku ba. Shikenan kawai yanzu mutum dan yana kwance bai da lafiya sai a riƙa bin wasu hanyoyi kawai na ganin kurin mutumin nan gara ma ya mutu kurin dan saboda a mori abin hannunsa. To wannan wallahi bayan ma rashin mutunci, za ku bar abin kunyar da abin da za ku samu ɗin kuke kula ku ci, wallahi ba zai taɓa muku maganin kishirwa ba har abada. Na gaya muku magana ta ƙarshe, dole ne a ɗebi dukiyar Alhaji a ceci ransa da lafiyarsa. Idan Allah bai yarda ba, ajalinsa ya zo, shi kenan an yi iyakar ƙoƙari.
Roches, last time mun yi deal da kai, an samu akasi. Roches, ka sani wannan ita ce dama a gare mu ta ƙarshe na shigowa gari. Idan har ta kuɓuce mana, asirin mu zai tona. Roches, kai duk iya abin da za ka iya domin ka ga cewar ka aiwatar da abin da na saka cikin nasara. Yaya ɗan ƙanƙanin abu zai nemi ya gagari mazaje irin ka? Tuna ba kai signing ka ce za ka iya, ba kuma abin da ka ne baka nema ba wanda ban ma shi ba. Duk abin da ka nema a wuri na nema shi. Dan me ni ba za ka faranta min raina ba? Dan me ni ba za ka fitar da ni daga cikin wannan ƙangi na bala'i da na sa zuciya ta a ciki? Dan me? Roches, ina ganin cewa idan har ka bari wannan damar ta kuce, har kai a gaba ɗaya, sai na yi abin da baka taɓa zaton zan yi ba. Ka ba a hankali, da sanne sanne za a cimma buri. Ni abin da nake so ka yi, ka iya takunka komai zai zo cikin sa'a. Babu abin da nake so illa ka aiwatar da abin da na saka. Idan kai wannan, ka gama. Idan ba kai ba, ka tana Ina da hanya guda ɗaya wadda ita ce kaɗai ta saura.
Sani! Sani!